Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari. Littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wanda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askulaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Ramla jikinta ya yi sanyi, sai dai bata iya cewa wani abu ba. Ta juya ta buɗe firij, kunun ayan da ta haɗa masa ta ɗauko ta ɗora a kan ƙaramin tire. Sannan ta saka kofin gilas a kai har ta zo gabansa ta zuba a kofi, idanuwansa a rufe suke. Ta matso dab da fuskarsa ta hura masa iska a idonsa. Sai ya buɗe, har yanzu yanayinsa babu walwala a ciki. Ta dai miƙa masa ne sannan ta zauna a gefensa. Tun yana sha a kishingiɗe har sai gashi ya tashi ya zauna sosai. Ya ɗaga jog ɗin yana ƙoƙarin ƙarawa. Ta riƙe jog ɗin ta ce da shi, "Kaga, kada fa ka cika cikin ka da wannan kaɗai, baka ci abinci ba." Ta miƙe tana cewa, "Tun safe nake hidimar girka maka abin da na san ka fi so a rayuwarka." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya bi ta da kallo kawai, yana wani tunani a ransa. Yanzu daɗi idan ya san komai ya ce sai na saki yarinyar nan, ya zan yi ne? Umarnin daɗi zan bi ko kuma rabuwa zan yi da ita? Yana wannan tunanin har bai san lokacin da ta zo ta ajiye abincin a kan dainin ba. Ta zagayo ta zauna a kusa da shi sannan ta ce masa, "Na kai abincin kafa yana can kan daini." Tana kallonsa ya je ya zauna har ya buɗe, sai ya kula bata biyo shi ba. Ya ce da ita, "Ta ya zan iya ci ba kyanan? Ba haka kika saba bani abinci ba ai. Na ga yanayinki gaba ɗaya ya sauya ne." Ta ce da shi, "Sauyawar naka yanayin shi ya janyo nawa. Na kula akwai abubuwan da suke damunka kana ɓoye min. Ka kuma san farin ciki na ba zai amsa sunansa na farin ciki ba sai kana cikin farin ciki, kuma ban san abin da yake hana ka zama tare da ni sosai ba." Ya sauke ajiyar zuciya, "In dai wannan ne kaɗai kada ki damu, zan faɗa miki ko me ke damuna, sannan kuma na daina nisa in dai ba tare da ke ba." Yanda ta ga yana zuba mata alƙawarurruka ya sa ta ɗan yi murmushi, sannan ta ja hannunsa zuwa dainin ta soma zuba masa abincin. Tuwon shinkafa ne da miyar agushi, wadda ta ji zallan kayan ciki ga ƙanshin spices da yake tashi. Ya ci ya ƙoshi har sai da kanshi yake ce mata, "Ramlat, ki zo ki janye min kwanukan abincin nan, don idan ina ganin su ba zan iya daina ci ba, saboda cikina ya cika, amma bakina bai gaji da ci ba." Yana gamawa aka kira sallar la'asar ya fita masallaci, ita ma ta yi tata sallar sannan ta gyara wurin da suka ci abincin. Ya shigo tana kicin, ya shiga wanka ya fito, ita kuma ta soma ƙoƙarin fito masa da kayan da zai saka. Ya dakatar da ita yana cewa, "Ki bar shi kawai, waɗannan da na cire su zan maida." Ta rufe wardrobe ɗin ta koma bakin gado ta yi tagumi. Ya ce, "Waɗansu ayyuka ne nake taya daɗi, wannan shine dalilin da yasa ba na zama, kuma ni ma ba a san raina nake tafiya na barki ke kaɗai ba." Ta ce, "Yanzu ma yau tafiyar za ka yi, ba za ka kwana a gidan nan ba. Daga ni sai mai gadi fa, ba ka tsoron wani abu ma ya zo ya cutar da ni?" Hankalinsa ya ƙara tashi, Har ma ya rasa ta yaya zai yi ya rarrashe ta. Ya yi saurin rufe bakinta, "Insha Allahu ma babu abin da zai same ki. Zan je na roƙi baban A'i a dawo da ita nan ma gaba ɗaya." Ta ce, "Ba zai yiwu ba ne fa, ka san baban A'i ba yarda zai yi ba, na gaya maka yanda ya tayar da hankalinsa har sai da ta koma wancan karan. Kuma ma kowaye zai zauna da ni ai ba kamar kai ba, ni na san ko daɗin ba zai hana ka zama tare da ni ba a yanzu, tunda ya san ba jimawa na yi ba." "Ai daɗi bai sani ba." Maganar ta su fito daga bakinsa, bata san lokacin da ta miƙe tsaye haɗe da cewa, "Me ka ce, Imam? Me kake so ka faɗa min? Kana nufin hayo iyaye ka yi, ba iyayenka ba ne? Ba su san zamana da kai na aure ba." Cikin ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwarta ta fara lissafo mata abubuwan da ya ƙara mata tunani a kansa tun baya. Babu wani ɗan uwa nasa, uwa ɗaya uba ɗaya, da ya taɓa zuwa inda suke. Ta soma ja da baya, fuskarta jike da hawaye. "Me yasa kai haka, Imam? Me yasa baka faɗa min batun farko?" Yanda ya ga tana magana kamar ta fita daga cikin hayyacinta, ya miƙe yana cewa, "Kwantar da hankalinki don Allah Ramlat, duk abin da kika ɗauka wallahi ba hakan ba ne." Yana ƙoƙarin janyo ta, ta dakatar da shi da hannunta. "Duk abin da aka ce maka babu albarkan iyaye a ciki, babu alkhairi a cikinsa." Ta yi shiru, hawaye ne kawai yake zuba tana sauraron shi, ta ji abin da zai ce mata. Tsawon lokaci bata ji yayi magana ba, tana ɗago idanuwanta sai hawaye ne suka sauka a fuskarsa. Bata yi masa magana ba sai da ta sa tafin hannunta ta share masa hawayen, sannan ya ce da ita, "Ramlat, zafin sanki ne kawai ya sa na aikata hakan, domin na san babu yanda za a yi daɗi ya bari na yi aure, sai dai kuma ba hayar iyaye na yi ba, waɗanda suka zo neman aurenki su ma iyayena ne." Ya so ma bata labarin abubuwan da suka kasance har kawo wanda ake ciki a yanzu. Bayan tsabin fargaba abin da zai iya faruwa, har wani mahaukacin zafin son shi da ta ji yana ratsa ta, tana ji babu abin da zai iya raba ta da Imam, sai dai kuma idan mutuwa ce. Da ƙarfin gwiwarta Imam ya gama shiri ya ɗauki hanyar Katsina. Sai dai duk yadda take jin takaici, Imam ya fi ta damuwa. Ko da yaushe saƙa yake yana tuna yadda zai samu ya ba ta isasshen lokacinsa. Wata dabara ce ta faɗo masa, saboda haka ya samu Anisa. Sun gama yanke yadda za su ɓullo wa al'amarin. Ya samu haɗin kan Anisa kuma 100%. Washe gari da za su tafi da Anisa, ɗoki a wajenta har sai da ya ji kamar ya ce mata ma ya fasa. Ta faɗa wa mama ne za ta je wajen wata ƙawarta a Kano, tunda ya faɗa wa Ramlat ga sunan tare da Anisa, ita ma ta cika da farin ciki da ɗoki. Duk yanda Imam yake faɗa wa Anisa labarin Ramlat, da ta ganta sai ta ga ta zarce hakan. Faɗa take tana nanatawa, "Yaya Imam, Ramlat mai kyau ce." Murmushi kawai yake yi. Yanda Ramlat ta sake da Anisa ya sa shi farin ciki sosai. Yawancin ayyukan gida tare suke yi da Anisa. Washe gari Imam da kanshi ya haɗa jakar kayanta ya kuma faɗa mata irin shirin da suka tsara shi da Anisa, za ta je gidan a matsayin ƙawar Anisa ce. Wannan zai ba su damar kasancewa tare har zuwa lokacin da hutun shi zai ƙare sai su dawo. Jikin Ramlat ya yi sanyi, tsoro ya kama ta. Anisa ke ta bata ƙarfin gwiwa da nuna mata babu komai. Wani abu da zai faru a gidana waje ne da kowa yake da 'yancin kansa. Da ƙyar dai ta amince, amma dai gabanta bai bar faɗuwa ba. Sun gama shirya komai, washe gari suka ɗauki hanyar Katsina. Sun yi sa'a ma suka shiga mama bata nan. Gaba ɗayansu a ɗakin Imam suka sauka har sai bayan magariba sannan suka koma ɗakin Anisa. Suna zaune a tsakiyar gado, Ramlat na kallon hotuna. Mama ta shigo, wani irin faɗuwar gaba ta ji yana kama ta. Tana ji Anisa tana cewa, "Sannu da zuwa mama." Ita ma sai ta daure dai ta ce, "Sannu da zuwa." Maman ta ɗan kalle ta sai ta ce, "Baƙuwa muka yi ne?" Anisa ta ce, "Eh mama, ƙawata ce, sunanta Ramlat. Mamansu ta yi tafiya ne, shine ta tura ta babban gidansu, wato family house ɗinsu a cikin garin Dutsen Ma. Ita kuma garin bai mata daɗi, shine na ce Ta zo nan mu zauna tun da ni ma kaɗaici yana damuna kafin su maman nasu su dawo. Mama ta ce to shikenan, ai babu komai. Ta ja musu ƙofa ta rufe tana fita. Ramlat ta sauke wani ajiyar zuciya. A sarari ta dafe ƙirjinta. Anisa ta dubi Ramlat. Ramlat, na faɗa miki ki saki jikinki, mamanmu ba ta da wata matsala, kuma ma nuna tsoron da zaki yi shi zai sa ta zargi wani abu. Ta ɗan yi dariya kawai, al'amarin ne Anisa akwai tsoro, amma zan yi iyakacin ƙoƙarina. Misalin ƙarfe 11 na dare, Anisa ta raka ta har ƙofan ɗakin Imam, sannan ta juyo. Ana idar da sallar asubahi ta komo ɗakin Anisa. Ramlat bata saba da komawa barcin asuba ba, don haka zaman duk sai ta ji ya dame ta. Tana cikin yin game ta ji shigowar saƙo a wayarta, ta duba. Ki sama min wani abin da zan ci, yunwa nake ji. Murmushi kawai Ramlat ta yi da wayar a hannunta. Ji wata irin rigima da Imam, ina baƙuwa ta ina zan samar maka wani abin da zaka ci a gidanku? Ko minti 10 bata yi da kwanciya ba ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta ɗan yi shiru bata motsa ba, sai ta ji muryar mama tana cewa, waye ne yake buga mana ƙofa da safen nan? Muryar Imam ta ji yana cewa, ni ne mama. Ramlat miƙewa ta yi ta zauna tana faɗin, na shige su. Anisa da ke kusa da ita ta yi juyi ta ce, menene wai? Malik ne fa yake buga ƙofa kuma mama ta buɗe. Anisa ta yi murmushi, yayi Imam kenan. Kafin ta rufe baki ma ya shigo yana cewa, Anisa dan Allah ki tashi ki samo min wani abu mana. Ta ce, kai yayi Imam, ƙarfe nawa ne yanzu? Sai ka ce ka kwana da yunwa, ga complex can ka je ka ɗauka mana. Ya ce, ni fa yunwata ba na complex ba ne malama, ki tashi kawai. Anisa ta miƙe ta fita, ita ma Ramlat ɗin sai ta miƙe tana ƙoƙarin fita. Ya janyo ta gefensa yana ce mata, ina kwana masoyiyata. Ta janye jikinta tana nuna shi da ɗan yatsa alaman gargaɗi. Akwai kicin a sama, a nan ta hango Anisa. Mama da take kwance ƙamshin girki ya farkar da ita. Ta shigo kicin ɗin lokacin da Imam yana nan yana saman durowa. Ramlat na suyan plantain, Anisa kuma na wanke dankali tana ferewa. Mama ta shigo, rigar barci ce a jikinta, ta ɗora zani a kai, ta ce da su, Imam, wai me ke damun ka ne yau? Ka tasa min yara a gaba da sassafe, ka sa su aiki, duk ga masu aiki nan a gidan. Mama, kin san zan fita fa, kuma idan ban ci abinci ba, ba zan iya cin abinci a waje ba, yunwa za ta wahalar da ni. To amma ba ga masu aiki nan a ƙasa ba, gashi ka tashe su har da baƙuwa ma tana aiki. Ramlat ta ce, Mama babu komai, ai ina taya ta ma, za mu fi yin sauri. Ya ce, Mama, masu aikin nan fa ƙazanta suke yi, in ba kwa nan ba ku san irin ƙazantar da muke ci ba. Ta juya tana faɗin, ba wani nan, kai dai matarka wallahi ta shiga uku da aiki. Imam ya kalle ta yana murmushi, sai ta ɗauke kai. Anisa ta ce a hankali, to kin ji fa Ramlat, kin shiga uku. Duk ragamar aikin na hannun Ramlat ne, don Anisa bata iya komai ba, sai dai tana ta ƙoƙarin taya Ramlat don ta ga yadda take yi. Tare suka karya, sannan suka yi wanka. Anisa ta fito kan daini. Dadi da mama suka karya su ma, yana ba ta labarin zai dawo da ƙarfe 2 na rana. Anisa ta zagayo ta bayan shi tana cewa, ita ta yi girkin nan fa. Ya ce, shi ya sa na ji ya yi daɗi, tun ɗazun kunnuwa na suke ta faman motsi. Ƙarya take yi, yau sammakon tashi da shiryawarta ma yau na daban ne. Baƙuwarta ce ta yi, ƙawarta ce ta zo ne, mamansu ta yi tafiya, ta zo ta zauna kafin ta dawo. Ya ce, ya yi kyau, amma ta koya miki fa don ya yi daɗi sosai. Mama ta dube ta, ki je ki kirawo ta mana su gaisa da daɗin. Anisa ta yi wani dum don ta san daɗi akwai shi da tambayoyin tsiya, saboda haka tana shiga ta tsara wa Ramlat yadda za ta ce ko da ya yi mata tambaya akan iyayenta. Haka Ramlat ta fito gabanta yana faɗuwa, amma akwai ƙarfin gwiwa a tare da ita. Tana fitowa kofin da zai kai bakinsa ya tsaya ya kasa kaiwa bakin nasa, saboda yadda zuciyarsa ta dinga wani irin bugawa, sai da ya ji ta ce, barka da asubahi daɗi. Sannan ya janye kofin yana amsawa.
A ɗan gaggauce. Duk tambayoyin da suke tsammanin zai yi mata bai iya ba, saboda ya ji kunyar halin da ya shiga lokacin da ya fara ganinta. Amma zuciyarsa na cike da saƙe-saƙen cewa ya ga abokiyar rayuwa, yana tsammanin samun farin ciki daga gare ta. Yarinyar mai tsananin kyau, ga ƙuruciya da nutsuwa da ladabi. Su kuwa su Anisa suka koma ɗaki, farin ciki suke yi. Ramlat na cewa duk mutanen gidan kuma su sauƙin kai ne. Anisa, ban taɓa tsammanin samun yadda na samu daga gare ku ba. Anisa ta ce ai musamman ma Daddy, yadda na ga yana ta fara'a kuma babu wani tambayoyin da ya miki. Kin ma san me ya janyo hakan? Duk mai gaskiya ai yana tare da Allah. Ramlat ta ce wannan haka yake. Turo ƙofar da suka ji an yi yasa suka yi shiru suka zuba wa ƙofar ido. Daddy ne ya ce da Anisa, gashi ku je babban shago ku yi siyayyan duk abin da kuke buƙata. Tana jin Anisa tana cewa mun gode Daddy. Tana shigowa ta hawo kan gado tana cewa yau fa safiyar tamu ce, sirikinki ya ba da kuɗi mu je mu yi siyayya, kuma kuɗi a ƙasa ba ta banki ba. Ta kira wayar Imam ta ce masa za su fita da yamma. Ya ce waye zai kai ku? Ta ce ni mana. Ya ce ni ban yarda da wannan tuƙin naki ba. Ta ce Allah na iya yaya. Ya ce a wani gurin waye kika iya mota ne? Allah ban yarda ba, ki bari in na dawo sai in kai ku komai dare. Tana gama waya da Imam, Anisa kuma ta koma barci. Mama ta shigo da shirin ta tsaf na fita, ta duba Anisa. Dole ki bacci, kin yi abin da baki saba ba, wato sammako. Da iyayenta take waya, ta ce da ita ki gaida maman naki, ni na fita sai na dawo. Ramlat tana mata a dawo lafiya. A rayuwar Daddy ya jima bai ji abin da ya tsaya masa a rai kaman abin da yake ji a yanzu ba. Aiki yake yi, to amma duk takardar da ya ɗaga sai ya ga kamar baya fahimtar abin da yake cikinta. Tunanin yarinya ya tsaya masa a rai matuƙa. Duk tsawon tunanin da yake yi ya tsaya a kan abu guda ɗaya ne, ta yaya za a yi ya bayyana mata abin da yake zuciyarsa. Saboda haka sai ya tattara komai ya ajiye, ya yi kiran Imam don ya binciko masa wasu takardu da yake nema. Shi ma kuma ya wuce gidan wani abokinsa ne. Daddy bai cika neman shawara ba bare ya ɗauka, to amma a wannan karan sai zuciyarsa take masa ta ya nemi shawarar abokinsa, saboda shi ba yaro ba ne. Ga lalure-lalure da suka yi yawa a zuciyarsa. Zuciyarsa ba za ta iya dakon soyayya ba, in kuma ya bari Hajiya Lubna ta sani ya janyo wa kansa, saboda alkawari ne wanda take girmamawa a rayuwar aurensu na zama mace ɗaya tamkar dubu. Ita kam Ramlat bayan sun gama waya da Imam ta shiga kicin ta soma musu girki. Fried rice ne take dafawa, wadda ta ji zallar hanta. Tana tsaka da gashin kaza mama ta shigo kicin ɗin ta soma leƙowa. A'a, lallai na yi sa'a da baƙi na shigo, dama ina tunanin mai zan sa a yi masu. Hatta jakar mama a kicin ɗin ta ajiye, ta sa hannu suka ci gaba da aikin tare da Ramlat har sai da suka gama. Ƙawayen mama ne suka zo daga Kaduna. Mama na can ɗakin baƙinta. Ramlat ta shiryo wa Imam nashi abincin, har ɗakin Anisa ya shigo ya zauna. Anisa kuwa na ta sana'ar bacci. Jirgin su Ilyas bai sauka ba sai dab da magariba. Lokacin da ya shigo, Imam, Mama, Anisa duk suna babban falo. Suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Suna jin buɗewar ƙofar sa gaba ɗaya suka miƙe, banda Ramlat da ta zuba masa ido. Tana kallon tsantsar kamar shi da Imam. Wajen mama ya fara zuwa ya rungume ta. Sannan Imam, sai Anisa da ya ɗaga ta sama kamar 'yar tsana ya dire ta. Ana ta farin ciki, sannan ya juya kan Ramlat, wadda tun shigowarsa ya kula da kallon da take yi masa. Ya matsa dab da ita ya shafa kumatunta. Wannan kyakkyawan yarinyar fa. Imam ya yi wata irin zabura. Anisa da ta kula ta riƙe hannun Imam da sauri tana masa nuni da kada ya yi wani yunƙuri. Amma zuciyarsa sai ta fasa, ji yake yi kamar za ta fito, yanayin fuskarsa gaba ɗaya ya canza. Mama da bata san abin da yake faruwa ba tana ta dariya ta ce ƙawar Anisa ce.
Amma baby ba gaisuwa ne? Anisa ce ta yi saurin dira a tsakiyarsu, ta kamo hannun shi tana cewa, ita fa wannan 'yar ƙauye ce, ba ta magana, mu je kawai ka ci abinci. Hararar da ta hango Imam na zabga mata ya sa ta tashi ta koma ɗakin Anisa. Sai da Imam ya ga ta ɓace musu da gani sannan ya dawo da walwalarsa, shi ma saboda akwai gajiya a jikinsa, bai jima sosai ba ya ce musu zai je ya yi wanka ya kwanta. Zaman gidan ya yi mata daɗi fiye da zatanta, abu ɗaya ke damunta Ilyas, yadda yake son shishige mata, abin yana ba ta tsoro. Don haka take ƙoƙarin kauce masa, in dai yana sama to ba ta fitowa. Wata ranar Asabar ne da sassafe tana girki a kicin ɗin sama. Shi kuma Imam yana tsaye kusa da ita a wajen, kunun gyaɗa take dama masa da ƙosai. Ilyas ne ya shigo kicin ɗin, daga shi sai singileti da gajeren wando. Ya sa iyafis a kunninsa. Yana jin kiɗa yana bin waƙar a hankali. Tana ganin ya nufo ta ta ɗauke kai, shi kuma Imam ya bi shi da kallo. Hannunta da take jera ƙosai a filet ya riƙe. Imam ya ce da shi, sakar mata hannu. Ilyas ya masa wani irin kallo, saboda me zaka ce min haka? Yana jin haka ya sake riƙe ta, ya janyo ta sosai. Yana jin haka ya sake riƙe ta, ya janyo ta, saboda kana son ta, to ni ma ina son ta. Baka isa ka hana ni yin yadda nake so da ita ba. Imam bai san lokacin da ya zabga masa mari ba, ya tura shi gefe yana shirin juyawa. Ilyas shi ma ya janyo shi. Kai ka isa kamare ni? Shi ma ya kai masa duka. Nan da nan faɗa fa ya kaure a tsakaninsu. Ita ma gagarar raba su ta yi, ta koma da gudu ta kirawo Dadi. Imam ya ce, kai har ka isa ka taɓa min matata in ƙyale ka? Dadi da yake ƙoƙarin riƙe Imam yana jin haka ya zabga ma Imam mari. Imam, kana da hankali kuwa? Mai kake faɗa ne? Ya ce, Dadi da gaske nake yi, Ramlat matata ce fa, taya zan bar shi ya taɓa min ita? Mama ta fara tafa hannu don ta san halin Imam, da wuya ya faɗi maganar da ba haka take ba. Wani irin baƙon al'amari kunnuwanmu suke jiye mana Imam. Imam ya kasa sake magana, huci kawai yake yi. Ilyas yana nanatawa, wallahi ko tara mutane kai aka ɗaura muku aure sai na aure ta. Da ƙyar Dadi ya shawo kansu suka daina faɗawa junansu maganganu. Sai da kowa ya natsu Dadi ya ce, wai da gaske maganar da kake yi ne ɗazu Imam? Imam bai sake magana ba, kawai tashi yayi ya fita yana faman huci. Ilyas ya ce, ƙarya fa yake yi Dadi, ta ya zai yi aure ba ku sani ba, kawai yana kishin son da nake yi mata ne. Dadi ya daka masa tsawa, kai dalla malam ja baki ka yi wa mutane shiru. Da wani son ka na banza, kai har yaushe ma ka girma da za a ɗau mace a baka. Imam ya duba bai ga Ramlat ba, ya tambayi masu gadi suka ce masa ba su ga fitowarta ba, sannan ya yi tunanin komawa ɗakinsa. Ya ɗauko wayarsa yana shiga ya ganta zaune a tsakiyar falo, ta haɗa kanta da gwiwanta. Yana shigowa ya ɗauko makullin motarsa da waya ya riƙo hannunta. Yau ta faru ta ƙare, na faɗa ma Dadi ke matata ce, ya yarda ko kar ya yarda wannan ya rage nashi. Ni dai na faɗa miki kuma yau kin bar zama a gidan nan, don ba zan dinga zuba ido ina kallon wannan fasikin yana taɓa ki ba. Ya ja motarsa suka fita, Dadi ya wa direban shi waya ya bi bayansu ya ga inda za su nufa. Ba su sauka a ko'ina ba sai a garin Dutsen Ma cikin ƙauyen Babban Duhu. To masu sauraron mu, muna sa ran da yardan Allah a shiri na gaba za mu ƙarƙare wannan littafi a madadin mawallafiyar wannan littafi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye, ga dai Imam ya faɗa wa mahaifinsa halin da yake ciki, zai bar su da auren ko zai raba su, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. Domin a shiri na gaban muke sa ran ƙarƙare wannan littafi da yardan Allah. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu. Sai wacce ta aiko mana da littafin wato Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwan Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.